Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel tamu mai suna Salim Iyakaji. Idan ka san shi ne farkon zuwanka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, sannan kai mana like a wannan bidiyon. So da farko dai za mu shigo KuCoin. Kun ga da muka shigo KuCoin, kun ga ga abin da suka bamu nan. Gashi nan $7, za ku gan shi yana under funding ne. Sannan kuma za ku ga muna da 0.4 something haka a Unified Trading Account. So za mu shiga mu transfer ɗan abin da muke da shi a trading account. Ga shi nan za mu juya shi ya koma daga trading zai dawo funded account. So ga shi nan muna da 0.4 something na trading ɗin nan ne da muka yi na magic trading da kuma na bot trading, shine muka samu riban nan. Shi kuma wancan dala bakwai 7.2 ɗin nan kyauta suka bamu. So kun gane? To yana da kyau idan ka san baka kalli bidiyo na na farko ba, ka je ka kalli bidiyon. Zan sa muku link ɗin bidiyon a ƙasa, sannan zan sa muku link ɗin yadda KuCoin. A wancan bidiyon na yi bayanin yadda ake buɗe KuCoin dalla-dalla, yadda ake buɗe ta. Na yi bayani da yadda za ka yi trading har guda biyu a ciki. To dole sai kun yi trading ɗin nan guda biyu, da magic trading da kuma a wannan trading ɗin bot trading. Bot trading za su ba ku $15 ne ku yi da shi, sannan kuma magic da kuma suna ba da $10 ne haka, sai ku yi trading ɗin da shi. So kamar yadda kuke kallo dai, ga dai dala na nan, gashi nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan abin da suka bani. So na shiga cikin funding, gashi nan ya nuna alaman ma in withdraw, ga withdraw nan, ga dalan nan a ƙasa. Kun ga yanzu ya zama 7.70 wani abu saboda waccan 0.4 ɗin da muka haɗa ta trading. Sannan wannan da kuke kallo gashi nan yanzu ga dalan mu nan, zan yi transfer ta ne. Daman already na je na kwafo wallet address ɗina na wannan BNB Smart Chain, wato Binance Smart Chain kenan. Zan zo in yi pasting ɗin shi a nan. So bayan na yi pasting ɗin shi a nan, zan zo in duba. Kun ga suna ɗan charges da yawa haka. Wancan network ɗin ne kawai, sai wannan BEP20 ɗin nan shine Binance Smart Chain network ɗinsu, gashi nan. So kun ga yanayin charges ɗin da suke ɗauka, ga Arbitrum, Optimism, duk $1 $1, har TON ma kamar suna ɗauka. So ga wannan dai $0.8 suke ɗauka. So kamar yadda kuke kallo, da shi za mu yi. Mun sa mun danna max, yanzu za mu danna confirm withdraw. So kamar yadda kuke kallo a nan guraren, akwai saƙo da suke turo mana ta email. Za mu sa, amma screen ɗin ya ɗauke sakamakon tsaron gurin, shi yasa baya bari a gani. Sannan zan zo Google Authenticator a Gmail ɗina kai, zan ɗauka password ko in ce code na verification, na withdrawal verification code. Kamar yadda kuke kallo, ga withdrawal. Na gaya muku dole sai mutum ya je ya kalli bidiyon da na yi a farko. Yana nan za ku ga na sa yadda za ku samu kyautar $15 a KuCoin. So yana da kyau ku je ku kalli bidiyon. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan zan sa. Bayan na yi wannan sai in yi pasting. Gashi nan na riga da na sa su. Screen ɗin ya yi baƙi ne, amma ni ya nuna min komai. Abin da ya sa ya yi baƙi saboda a gurin akwai tsaro sosai. Yanzu zan fita, zan je in ɗauko wannan. Za su turo min ma da code ta phone number. Su suna verification uku ne ma withdrawal ɗinsu, verification uku suke yi. Sannan na phone number da phone number da kuma authenticator. Gashi nan Google Authenticator. Sorry, ba ɗayan verification ɗin kawai, shi ba na phone number ba ne kai, na wannan ne, na wani PIN ne da ake saitawa, wasu PIN na transfer. So kamar yadda kuke kallo dai, gashi na riga da na sa wannan authenticator zan sa kai. Gashi nan na yi pasting. So kamar yadda kuka ga na danna withdrawal confirming, gashi nan ya nuna min alamar ya tafi. Bara in shiga cikin wannan ɗin ku gani. Amma withdrawal ɗin yana under processing ne, ko kuma in ce yana under progress, yana pending kenan. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan ya nuna submit, na yi submitting withdrawal. Gashi nan yana kan processing, sai nan da ɗan minti 2 sannan zai ƙarasa zuwa Inda na tura shi. Na tura shi Bitget ne sakamakon baya P2P a KuCoin, a Najeriya ta cire P2P. Sannan kuma still za ku ga dalar mu dai na nan. Abin da ya sa kuka ga tana nan saboda bai riga da ya tafi ba, bai je ya sauka ba shi yasa. Amma yana sauka shi kenan, muna dawowa za mu ga bamu da komai a gurin. Mun riga mun tura tun da max na danna duka kenan, na riga na danna na tura. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan dalar mu ya nuna mana ya tafi. Ya tafi, kun gani? Kun ga ni yanzu, so za mu je mu duba, za mu jira saƙo ya shigo mana ta email. Ga yi nan saƙo ya shigo mana ta email, gashi nan, ga nan mun yi withdraw kaza kaza kaza, saura na wannan Bitget. Amma bara in shiga ciki in duba tunda ya nuna min ya tafi kawai. Bara in shigo Bitget ɗina, dama ɗazun ina ciki ne. Bara mu ɗan jira Messi ya gama searching. So kamar yadda kuke kallo, bara mu ɗan jira ta saboda tana ɗan loading. Kamar yadda kuke kallo, ina da dala 6 ne point 93. Ga ma saƙo nan a Bitget ya shigo min yanzun ta Gmail ɗina. Kun gani, 6.9 wannan. Tunda kun san akwai charges, kar ku manta na ce maku akwai charges da suke ɗauka, suna ɗaukan 0.8. So kaga kuma a 7.7 wani abu, idan kai minusing 0.8 shine zai baka 6.90 wani abu haka. Kun gane? To za mu ɗan jira shi, da yake Outlook ne ya fara mana alarm ɗin a wannan saƙon Gmail ɗin. Shi ta asalin Gmail bai shiga ba kuma dole sai na shiga na yi refresh. Kamar yadda kuke kallo, kun gani, ku duba time ku gani, gashi nan, gashi nan. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan, amma za mu yi refreshing. Idan muka yi refreshing za ku ga balance ɗinmu ya ƙara yawa. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya koma muna da $13 kenan. So yanzu haka zan iya zuwa in siyar da abuna lafiya lau. Sannan kuma ga nan ma ta notification in kuka duba za ku ga deposit ɗin ne. Sannan kuma asalin yadda ake bi a samu wannan abun kuma ba kowa suke ba mawa ba, saboda na yi bincike bayan ni sai wani ne ma ya ce min shi ma an bashi. Na tambayi kuma wasu mutum biyu daban, sun ce duk ba su ba su ba, amma akwai wanda ya ce min a cikinsu shi yana kan yin trading ɗin ne, amma maybe idan ya gama su bashi. Ba kowa suke ba ba, sa'a ne. Za ku ga daga event ɗinsu ne suke ba da kyauta. So a ƙarshe ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ba da sa'a, sannan Allah ya sa kuna da rabo kuma ku samu naku rabon.